Shine mu sa ƴan uwanmu mutanen Neja, musamman su fika nasu a cikin addu'a, Allah ya bashi nasara. Manzo Allah sallama yayi magana, yake cewa da wato ma'anar hadisin, in matsala ta taso maka, musulmin da suke kusa da kai ka nemi su taimake ka. To wannan yana buƙatar taimakon mu ƙwarai da gaske, mu taya shi da addu'a, Allah ya bashi nasara. Abin mamaki, wa duk kashe-kashen da ake yi da cutarwar da ake wa mutane, ba a iya samun wata da sunan minista za ta fito ta magana akan wannan ba, sai dan an ce za a haɗa yara a aurar da su. Mecece matsala a aure? Kuma sannan ta ɗauko mana tunani na arnanci, na kafirci, ta gaya mana. Babu ruwanmu da duk wata doka da za ta saba wa addininmu. A musulunci, ko yanzu aka haifi yarinya, uban da zai iya aurar da ita. Amma tarewa da yanayin zaman auratayya, wannan wani abu ne daban, wanda shi kuma sai lokacin sa yayi. Saboda a musulunci babu wata iyakantacciyar shekara ta ɗaura mutum ta aurar da yarinya. Kuma yaushe ta je ta bincika ta ji yaran nan sun yadda ko ba su yadda ba? Kawai saboda zuciyarta a cike take da kiyayya. Ko da yake babu abin mamaki, in dai mutum ba musulmi ba ne, to bai san menene mutuncin mace ba. Inda ya san wannan, in aka yi maganar za a yi wa mace mu'amala ta musulunci, ba zai ji tsoron komai ba. Mutuƙar ka ga mace musulmi ya yi mata ba daidai ba ko ya zalunce ta, to bai bi musulunci ba ne. Saboda haka abin da ake buƙata a nan, a tilasta shi ya bi musulunci. Za ka ga gata, za ka ga inda ake kare mutum, ake ba shi daraja. Mutane ne sun riga sun raina mu wa'annan kafiran. Wa'ansu in baka yi sa'a ba, wani ma uwarsa ta zama kayan gado, amma zai buɗe baki yi mana maganar gado. Wata mai yiwa in ba a yi sa'a ba, an ɗauki ‘yan uwanta ko danginta an ajiye su a matsayin mutanen da ake mai da su kawai gurin samar da ‘ya'ya da za a ringa ɗiba ana yankawa ana tsafe-tsafe da su. Amma duk ba za ta yi magana akan wannan ba, sai kuma a zo mu kanmu a ce za a yi magana. To kurkurwan mu kur, kurwan mu da ɗaci, da izinin Allah sai dai ta mutu da bakin cikinta. Ba za ka ba me ma ta taɓa yi tun da ta zo? Me ta taɓa yi? Me za ka ji ma? Me ka ji an ce ta yi na alheri? Amma saboda ga dama da za a soki musulunci da musulmi, to da izinin Allah kin ɗau hanyar da ba ta ci ba, kin ɗau layin da ba zai ɓulle ba. Saboda haka tun wuri ma gwanda ma ki sake wa kanki tunani kawai. Ba za mu taɓa yadda da wannan ba, ko muna neman ɗan uwan musulmi a duk inda suke su taimaka wannan bawan Allah da addu'a. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi. Wannan mata da ita da ita ko a ina suke, Allah ya nuna musu iyakarsu, kada Allah ya biya musu bukatarsu. In Allah ya kaddara mata a cikin baiwarsa za ta musulunta, to Allah ya gajata mata wahala, Allah ya sa ta musulunta. In ko ba haka ba, Allah ya gaggauta nuna mata kaskanci da gazawa da ita da duk wanda suke tare da ita, don girmansa da buwayarsa. Satin da ya wuce ba ran Lahadi muka yi sallah ba, muka zauna hutu ba. Ƙasar nan wace ƙasa ce? Ƙasar Kirista ce fa. Kiristar ƙasa ce, ko mutum yadda ko kar yadda, ƙasar Kiristar ƙasa ce. Ba ran Lahadi ake hana mu zuwa aiki ba? In ta haka ne, a mai da hutun Laraba ko Talata ko Alhamis. In ya so shi kenan, ran Juma'a a ba ma waɗanda muke mi sallar mu, su ma ran Lahadin su a wasu su tafi su sallar su mana, in ƙasar ba ta Kirista ba ce. Shugaban ƙasa an je magana ba da Turanci ke magana ba. Duk mai hankali ba zai iya raba, wanda ke kuma ya san abin da yake, ba zai raba tsakanin Kiristanci da Turanci ba, da rubutu da hagu. Wannan ya ake wannan? Ba Kiristanci ba ne ake yin wannan. Saboda haka waɗannan abubuwa ne wanda in muka bari aka yi mana wannan, mu muka siya. Kuma Allah bai kaddara mana wato taɓewa ba in mun tashi mun ce ba mu yadda da abu ba. Saboda haka mu tsaya tsayin daka mu ga mun taimaki yan uwanmu musulmi. Dan uwan musulmi, Annabi ya ce kada in wa'an sun kansa ya ƙyale shi inda babu ruwansa da shi, kada kuma ya tabar da shi. In kuma ya nemi ya taimake shi, to Allah ya ce dole ne ya taimaka masa, sai dai idan abokanan rigimar tasa kuna da alƙawari da su. Ita ko wannan wani alƙawari muke da ita? Ba wani alƙawari da ita. Saboda haka mu sa wa'annan bayan Allah a cikin addu'a. Ka ji abin kunya, a duk inda aure yake shine ƙarshen mutunci da kariya ga mace. Ana tambaya wata yarinya, ake cewa da ita, me za ki faɗa akan muhimmancin uba? Ta ce takalminsa a ƙofar gida kaɗai ya isa gadi. Haka kuma miji. To amma waɗanda suke su dama ba su damu ba, yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu.
Buƙatar su shine alfasha ta yaɗu a cikin muminai. To Allah ya mayar musu da bala'in su kansu, Allah ya mana magani. Saboda haka waɗannan maganganu kada mu ɗauke su da wasa, mu ƙoƙarin duk da za mu yi mu sa addu'a, Allah ya bashi nasara, Allah kuma ya karya ita wannan matar da tare da ita. Ko da Allah ya kaddara mata shiriya, Allah ya karya wannan manufar tata da duk wata mummunan manufa, dan girman Allah da buwayarsa, dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwa musulmi, ranar Juma'a rana ce mai albarka, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ta. Wanda yau manzon Allah sama salati ɗaya, Allah zai masa 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ƙara lafiya da zaman lafiya, ka ƙara wannan gari namu albarka. Allah, duk wata fita ta fili wai Allah ka ije mana ita. Allah, duk wa'in fanɗararru da lalatattu da suke so su yi dandazo a wannan gari, Allah ko ka shirye su ko kuma ka yi mana maganin su ya rabbal alamin. Kada ka ba su kalma, kada ka ba su dama a wannan gari ya rabbal alamin. Allah ƙara wannan gari albarka da sauran garuruwan musulmi. Ƴan uwan musulmi addinin da suke, Allah kai musu agaji. Ƴan uwan mu da suke Kaduna, Zamfara da Neja da Kebbi da Katsina da duk ko ina, Allah kai musu agaji ya rabbal alamin. Allah, ƴan umma a Sudan, Allah kai musu agaji. Haka na Syria da na China da na India, Allah ƙara taimakon su ya rabbal alamin. Allah ka ceci ƴan uwan musulmi da suke ƙasar Yaman. Allah, duk inda muke yan sahabban Annabin sallama suke da kuma matan Annabin sallama, Allah ka ƙi su, ka cika zukatan musulmi da ƙiyayya su ya rabbal alamin. Wanda ya zame shiga cikin suka kaddara masa shiriya, Allah ka gaggauta yi masa magani, ka gajarta masa wahala da mu da shi gaba ɗaya. Wanda ya kaddara ba zai shirya ba, Allah ka yi mana maganin sa, kada ka faranta masa da mu ya rabbal alamin. Dan girman ka dan buwaye ka, Allah ka babu damuna mai albarka. Allah ka babu damuna mai albarka. Waɗanda suka ɗau nauyin za su mulke mu, Allah subhanahu wataala muna roƙonka Allah, Allah ka kiyaye mu sharrin su, ka kiyaye da sharrin kawukan su ma ya rabbal alamin. Allah ka yi mana magani, ka iya mana ya rabbal alamin, dan girman ka dan buwaye ka. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.